Shugabannin Najeriya za su ba Allah 'yan mun ka zo game da halin da 'yan Najeriya suke ciki. Don halin da ake ciki yau Najeriya, ga ƙoshi ne, ga kwanan yunwa. Ga ka da dukiya amma kana jin yunwa. Yau 'yan Najeriya wani hali suke ciki? Halin yunwa, kuma matsananciyar yunwa. Yanzu buhun Dangote, buhun Hausa, shinkafar Hausa wadda muke kira toliya mai kwano 40, na 17,500 shine ya koma 130,000 yanzu. 2015 ko da gwamnatin AP, don kusan APC ba ta da komi ba illa bala'i. Wannan tsintsiya tsintsiya tsiya ce, ta share arziki ta kawo tsiya. Allah shi gafarta Malam Albanin Zaria. Yace ba APC ba, ko Panadol Extra za ku sha, ba su yi muku komi illa ku zaɓi 'yan iska su bakku da takaici, su bakku da hotanni. Da kuma abin da ya faru kenan. Su ne sun kace wasu ba su iya ba, su a ba su za su in ya hau shi iya mu ko tuntuɓe ɗan Najeriya bai saki. Da ya hau ɗan Najeriya bai taɓa ganin bala'i ba irin lokacinsa. Duk waɗannan abubuwan da kuke gani, in a faɗi in kada a faɗi, duk shuka wace ce? Shuka Buhari ne. Wannan bobawa akwai wanda ya zaɓe akan zai yi mai gyaran wani abu? Yaushe ya zama mutumin kirki balle ya gyara wani abu? Duk wanda ya san shi da ɗaya rana bai zama mutumin kirki ba. Ko akwai wanda ya san wannan Ahmadu Lagos mutumin kirki? A'a. Sannan ya ɓoye? Ai bai ɓoye ba, ya ce zai ci gaba da inda Buhari ya tsaya. Don haka ga bai yi muna ƙarya ba, ya yi gaskiya. Kuma mun gani da inda Buhari ya tsaya ga gallaza mutane da na ya ci gaba. Duk wannan bala'o'i asalinsa cire tallafin man fetur ɗin da an kai. Wa ya ce, wane ne ummul haba'isun cire tallafin mai? Buhari. Amma kaga shi wannan iyaka dai ɗan biɗan mulki kawai. Buhari ai ga gwamnatin Buhari ta yi budget ɗin 2023 ko? To lokacin da sun ka zo National Assembly, Minister of Finance ta zo National Assembly wurin budget defense, ta faɗi ai, ta ce iyakar tallafin man fetur watan 6, June 2023, amma da bakin July to ba a sa tallafi ba, an cire tallafi. Shi kuma masana an yi shekaru masu kurin masana ne ga tattalin arziki suna ba gwamnati shawara, ai tallafin nan na man fetur wasu 'yan tsiraru ne ke amfani da shi, don haka suna kira gwamnati ta cire. To yanzu an cire ko ba a cire ba? To tsakaninku da Allah, yanzu abin da ya bayyana ga 'yan Najeriya, wasu 'yan tsiraru ne ke amfana da tallafin man fetur ko duk 'yan Najeriya? Duk 'yan Najeriya. Don haka waɗannan masana masu kurin sanin tattalin sun yi kuskure ko ba su yi ba? To su dawo, su da na ɗingiza gwamnati ta cire, su dawo su haɗi sun yi kuskure, su kira gwamnati ta mai da tallafin nan. Yanzu da bakin watan June, 29 May, shi Ahmadu Lagos, Ahmadu Kudu ya hau ko? To 29 May ka kwana biyu, sati sati, May sati kwana 31 ke yi ko? To ka kwana biyu da bakin June cire tallafin man fetur ya fara aiki. Kaga yana hawa kenan ya fara aiki, kusan sharri ne mugu yayi mishi. Yayi mishi yawa 'yan Najeriya. To yanzu da bakin June 2023, yanzu muna February 2024, wata nawa kenan? Wata 6 ga 2, wata 8. Wata 8 babu tallafin man fetur ko? Yanzu an cire wata duk biliyoyi biliyoyi gwamnati ta ce take kashewa game da tallafin man fetur. To yanzu tambayoyinmu, shin biliyoyin nan da an ka cire na tallafin man fetur suna ina? Don mu ba mu ga bambanci ba. Tambaya ta farko. Tambaya ta biyu, aikin mi an kai da su? Don mu ba mu ga ta ce mu lalacewa ɗaya mu ga abu yayi. Suna ina? Tunda an ce tallafin nan wasu 'yan tsirarru. Sannan yanzu gwamnati ta gano ba 'yan tsiraru ke amfana tallafin man fetur duk 'yan Najeriya, ko har yanzu gwamnati bata gano ba? Mu yi musu gwari-gwari wanda suka ganewa. Gwamnati zo su amsa mana wa'annan tambayoyin. Biliyoyin da an ka cire tsawon wata 8 na tallafin man fetur da an ka hana ma 'yan Najeriya, kuɗin suna ina? In an yi aiki a faɗi aikin me an ka yi da su? Sannan yanzu gwamnati, shin gwamnatin mai ci yanzu ta gano tallafin man fetur ba 'yan tsiraru ke amfana da shi ba, duk al'ummar Najeriya ke, ko har yanzu bata gano ba? Mu zo mu gaya mata da Hausar da suke fahimta. Don muna da yaren da suke ji.
Muna da yaren da suke ji, in mun kai magana da wannan yare za su jiya. Ba wai iya magana da shi an ba mu yi ba. Dan kwantawa ne an kai don mu ga makamarsu. Tunda mutum na sabo, ya zo sabo, ka fara suka ce, to kaga baka yi mai adalci ba. Amma wata 8 ayyan sun yi settling. Sun yi settling ko ba su yi ba? To yanzu ku faɗa mana mi an kai da biliyoyin da an ka hana ma 'yan Najeriya tallafin man fetur. Sannan muna kira gare ku, tunda dai yawan ta bayyana ga kowa cewa ashe tallafin man fetur duk mutanen Najeriya ke amfana da shi, to muna kira gare ku, in dai kuna mulki ne don amfanin mutanen ƙasa, to ku yi ma Allah ku dawo da tallafin nan na man fetur, saboda abu ya yi sauƙi. Matukan man fetur bai sauko ba, babu sanda kaya za su saukowa Najeriya. Ina fatar kun fahimta. Amma daga naira nawa Buhari ya bashi? 200, 200 da 80 ko? Oh, 189 Buhari ya bashi ga NNPC official price kenan. Ga black market price 220. To daga 220 yayi tashin gwauron zabo ya koma 600 da nawa? 600 da wani abu. Eh? 690, 690. Kaga naira 10 ababu ga 700. To kun gani akwai za a samu matsala ko ba za a samu ba? In mai ya ƙara kuɗi, ƙa'ida ce komi na ƙasar nan sai ya ƙara kuɗi. Don komi da fetur ake amfani a yi shi. Daidai da masu sai da zogala ga ta nan. In sun ka zo daji sun ka ɗebi zogala, ashe ba kunna wuta suke yi ba? To ka gani ai sai da itace. In sun ka sayar, in sun ka dafa da ƙauyukan su shigo mota, to kuɗin mota yayi doubling. Kaga ashe dole zogala ita ma ta ƙara kuɗi. To zogala da ake producing nan locally ta ƙara kuɗi, ina ga abin da ake shigowa da shi daga China ko Turai ko Europe, abin da ake ɗauka a ƙasashen waje. Kaga wannan is automatic ya ƙara kuɗi. Don ku zo ku rage. Sannan ga dala nan kullun, yaushe ne wani ke ce min shi, jiya ne wani ke shi wallahi tun tashi ne bai ji naira ta ƙara kuɗi ba, sai dai ya ji dala ta ƙara kuɗi. Yau nairorin Najeriya sun koma kamar sansamin dogon yaro. Kuɗi masu yawa ba su da albarka. So sai ma abu ɗan kaɗan. Don haka ku dawo da tallafin man fetur. Ɗaya. Na biyu kuma, shugaba wanda ya wuce, Muhammadu Buhari, ya cire tallafin aikin hajji. Shi ma muna roƙon gwamnatin tarayyar Najeriya don Allah a dawo da wannan tallafi da ake tallafa ma mutane domin su ji sauƙin tafiya. Yaushe ne nake ji, jiya ne ko yau nake ji ga labaru, gwamnatin jihar Kano. Najeriya in ka cire Lagos ai ba inda kasuwanci yake kamar Kano ko? Kaga nan masu kuɗi suke. To abin da an ka ai allocating gare su bana kujerun Makka 5,000 da wani abu. To so far yanzu 2,000 da wani abu sun ka sai su har yanzu nan. Kuma April za a rufewa. To ka diba Kano kenan. To in Kano ba su yi cinikin kujerun, ina ga sauran maciyatan garuruwa irin Sokoto, irin Zamfara, irin Kebbi? Ko magana su ba a yi. To min jawo? Saboda halin da mutane suke ciki, ga kujerun sun yi tsada kuma ga mutane babu kuɗi. Min jawo kujerun sun kai tsada? Saboda tallafin da gwamnatin Najeriya ta cire zamanin Muhammadu Buhari, ko ma mu ce tallafin aikin hajjin da Muhammadu Buhari ya cire. Saboda mugunta. Obasanjo ya zo ya yi mulki har sau biyu, ko ma mu ce sau uku. Ya yi mulkin soja, ya aje, ya zo ya yi tenure ta farko matsayin farar hula, ya ƙare ya yi tenure ta biyu. Kaga ya yi mulki har sau uku. Obasanjo duk kafirci ne zama ne Kirista bai yi tunanin cire tallafi ga aikin hajji ba. Hajji ba farilla ba ne, rukuni ne da cikin rukunin musuluncin da an ka gina musulunci akan su guda biyar. Ya wuce farilla, rukuni ne da cikin rukunin musulunci. Jonathan ya zo ya yi abin shekara 6 da rabi yana shugaban ƙasa. Duk abin gan Jonathan bai yi tunanin cire tallafin aikin hajji ba. Ba wanda ya cire tallafin aikin hajji sai Muhammadu. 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 Muhammadu ya zo ya cire, ya ce aikin hajji is a personal affair.
Aikin addini duka is a personal affair. Ba ya ce is unconstitutional, undemocratic, unfair. A ɗebi kuɗin gwamnati a yi aikin addini da su. Ka gani? To kenan ya nuna su masu kuɗin na 'yan ƙasa. Tunda mai da ruwa rijiya laifi ne. Kuɗin in namu ne kuma an ka ɗiba, Allah ya saka mana, kuma Allah ya saka ma addinin musulunci gare shi. Ya ci amana mu, ya ci amana addini. Duk ba wanda ya cire tallafin aikin hajji sai shi. To muna kira ga Amadu, mun yi sa'a yanzu Amadu ne ko? Amadun Kudu. Amadun sun zama mana biyu, da Amadun Sokoto da Amadun Kudu. To mun yi sa'a. Kaga inda arne ne ba mu da bakin magana, ɗan uwan mai cire. To amma shi Amadun Kudu ya san darajar aikin hajji, ko dai bai iya Fatiha ba. Tunda ya taɓa zuwa Makka, ya dai san Makka. To ku yi mai da yaren da yaka ji kahin mu yi mai da wanda da mu ko irin namu. Ka san mu muna da Don Allah, don Allah Tinubu, a dawo da tallafin aikin hajji saboda musulmi su ji sauƙi. Kuma alhamdulillah, gwamnatin Saudi Arabia, la'akari da halin da mutane suke ciki, shekaran satin da ya wuce na ji shugaban hukumar aikin hajji ta ƙasa NAHCON, ciyaman na NAHCON, yana bayanin cewa hukumar Saudi Arabia ta rage kuɗi saboda la'akari da halin da mutane suke ciki. An rage kuɗi ko ba a rage ba? An rage kuɗi, hukumar Saudi Arabia. To irin yadda hukumar Saudi Arabia ta ba alhazai tallafi, to muna kira ga hukumar gwamnatin Najeriya ita ma ta sa nata hannu. Don Allah gwamnatin Najeriya, a dawo da tallafin nan na aikin hajji da mugu ya cire. Duk wanda ya cire mu musulmi, hajji rukuni ne kamar yadda nace, kamar da cikin rukunan musuluncin da anka gina addinin mu guda biyar ko? Don Allah duk wanda ya cire muna tallafin da gwamnati ke, kuɗin gwamnati na wane ne? Namu ne mu 'yan ƙasa, ko na wasu keɓantattu ne banda mu musulmi? Namu ne, muna da kuɗin gwamnati. To in an ɗebi kuɗin na an yi muna tallafi yadda muke jin sauƙin zuwa mu ɗauke farali da cikin farillolin da Allah ya aza mana mu musulmi. Don Allah an yi aikin banza? Ba aikin banza ba. To amma saboda mugunta da sharri da ƙin addini da rashin rabo da taɓewa, sai ga wani wai da sunan musulunci wai ya cire tallafin aikin hajji. Don mai son aikin hajji ya ta yi on his own, ba ruwan gwamnati. Amma in ƴan ƙwallo sun ka tashi ta ya ƙwallo, shi tallafi na nan gwamnati da ta yi musu 12. Yanzu ga wannan lalataccen Muhammadu, ƙwallo ta fi aikin hajji. Me aka yi da wanga mutum? Ƙwallo aikin shaiɗan. Me aka samu yayin ƙwallo? Komi ba a samu. Illa wannan ya kare, wannan ya targaɗe, wannan kattana ka gudane gudane sun ci sun koyi suna gudane gudanen banza. Duniya da lahira ƙwallo ba ta da amfani. Amma aikin hajji fa yana da amfani ko baya da? Yana da amfani. To shine gwamnati bata jaye tallafin da Muhammadu bai jaye tallafin da yake ba 'yan ƙwallo ba, amma ya jaye tallafin da ake ba su saboda aikin hajji.